Alhamdulillahi, mun ji bayanai na cikin Suratul Talaq, inda sura ce da take magana kan hukunce-hukuncen sakin aure da yadda mata za su yi idda. Mun ji cewa mata suna idda iri huɗu. Akwai matar da za ta yi idda da lissafin al'adarta, da lissafin jini. Idan mace tana jini a kan ƙa'ida aka sake ta a aure, za ta yi lissafi da jini. Idan mace ta riga ta gama al'ada, ba ta yin al'ada, ta yi ta gama, ta zama da tijuwa, za ta yi lissafi da watanni. Haka yarinya karama wadda ba ta fara al'ada ba, idan aka aure ta aka sake ta, ita ma za ta yi lissafi da watanni. Sannan matar da aka sake ta tana da ciki, ita kuma al'adarta za ta ƙara lissafin iddata ne da haihuwa. Idan ta haihu, to ta gama idda kenan. Sai matar da mijinta ya rasu ya batta, mun ji cewa za ta yi zama na wata 4 da kwana 10. Abu ɗaya rage wanda bai zo a cikin wancan tsari ba, shine Allah ke faɗa mana a cikin Suratul Ahzab, matar da aka ɗaura mata aure amma bata tare ba kuma mijin ya sake ta, ita wannan babu idda a kanta. Shine Allah yake faɗa a cikin sura ta 49 a cikin Suratul Ahzab. Allah madawwaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati, ya kurin da kuka yi imani, idan kun auri mata mu'minai, thumma talaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun kafin ku sadu da su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha. Su waɗannan mata ba su da idda. Idan namiji ya auri mace, aka ɗaura masa aure da mace, tun bata tare ba sai ya sake ta, to ko nan take ma ta samu namijin za a iya ɗaura mata aure, babu idda a kanta. Wa matti'uhunna, dan masu dai an gara haka, an ɗan ka sallama, wa sarrihuhunna sarahan jamila, sai ku musu saki, wato ku rabu cikin lafiya, cikin mutunci. Kamar da muka ji a baya, shi al'amarin addini, don an yi sakin aure ba gaba za a yi ba, ba cin mutunci za a yi ba, a bibi haƙuƙuwa da ke tsakani a rabu da mutunci. Idan mace tana da ciki, a ɗauki nauyin cikinta, a dinga ba ta irin abincin da yaro yake ci a ciki, ko an sake ta ko ba a sake ta ba. Don mutumin da matarsa take da ciki, to dinga lura da cewa shi wannan jaririn irin abincin da yake buƙata fa daban, abincin da ke buƙata daban. Haka idan aka haife shi yana shan nono, to dole ita matar za a dinga bata irin abincin da zai samar mata da nono saboda jaririnta. Wannan kuma da haƙƙi ne akan shi mahaifin jaririn, kamar da Allah yake faɗa subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Baqara, ya ce kada a cutar da jariri saboda ana rigima da uwarsa, kada kuma a cutar da ubansa saboda ana rigima da shi. Kada mace ta fake da jaririnta ta cutar da baban jaririn. Kada namiji saboda jin haushin matarsa sun rabu ya tauye ma jaririn da ke ciki haƙƙi. Wadda uwa, musulunci komai yana ɗauke da tsari. To shi ne Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana a ƙarshe yake cewa waɗannan su ne hukunce-hukuncen Allah. Saboda haka zaman lafiyar mutum shine ya girmama dokokin Allah, ya bi hukunce-hukuncen Allah.
Ƙin hukuncin Allah yana sabbaba masiba duniya da lahira. To shine Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana a gaba, wato a cikin ayoyi na gaba, waƙa ayyin aya ta 9, aya ta 8, insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا، فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا، فاتقوا الله يا أولو الألباب الذين آمنوا، قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya goya bayan waɗannan bayanai da aka yi na hukunce-hukuncen Allah. Allah subhanahu wata'ala sai ya nuna yadda yake ɗaukan mataki akan mutane idan sun ƙi bin dokan Allah. Sai Allah madaukaki ya ce, ka ayyin min ƙaryatin, nawa ne daga cikin alƙayu waɗanda suka gabata, garuruwa nawa, ƙasashe nawa waɗanda ake da labarin su, wanda atat an amri rabbiha, suka karya umarnin Allah, wa rusulihi, suka saba ma umarnin manzannin Allah, fa hasabnaha hisaban shadida. Allah ce muka musu hisabi mai tsanani. Wato ashe saba umarnin Allah da manzannin da ya aiko ashe na sabbaba wato azaba mai tsanani akan mutane. Saboda haka ana gargaɗi ne. Kun ga maganan aure aka yi, to kar mu ce ɗauka kare dokan aure ba matsala ba ne. Yanda Allah yake ɗaukan matakai akan waɗanda suka karya dokokin Allah, suka gibin umarnin Allah da manzanninsa, to haka yake ɗaukan matakai akan duk wani abin da ya shafi umarnin Allah da manzansa, ba ƙarami babu babba. Karka jingine duk dokokin da Allah ya na aure da duk abin da annabi ya faɗa na haƙƙin iyali da zamantakewa, ku karya, ku dinga tsammanin za ku zauna lafiya. Saboda haka an tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. An gaya mana irin wato hukumar da aka shirya wa manya-manyan garuruwa, to suna iya shafan ɗaiɗaikun mutane ma, suna iya shafan hatta sha'anin zamantakewa na aure. Wa azabnaha azaban nukra, Allah ya ce muka musu azaba, wato mummunan azaba. Fa zaqat wa bala amriha, suka ɗanɗana kuɗarsu, wato suka ɗanɗana sakamakon abin da suka aikata na saba ma Allah. Wa kana akibatu amriha khusra, ƙarshen al'amarin su ya zama asara, ba riba ba ce. Duk mutumin da ya kare dokokin Allah da manzansa, a ƙarshen al'amarin nadama yake zama. Babu cin riba akan bijirewa Allah subhanahu wata'ala, babu riba a cikin bijirewa manzannin Allah alaihimus salatu wassalam. Allah maɗaukaki ya ce, a'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah ya tanadar musu azaba mai tsanani a lahira. Fattaqullaha, saboda ku yi tsoron Allah, ya ulil albabi, ya ku masu hankali, alladina amanu, wanda kuke da imani. Ku masu imani kuna da hankali, to ku hankalta Daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Kuna jin labarin al'ummun da suka gabata, irin yadda Allah ya dirkake su, ya halaka su a sakamakon saba ma Allah. To ku yi hankali, ku masu imani ne, kuna da hankali, to ku yi amfani da hankalinku, ku yi abin da ya dace. Kada anzalallahu ilaikum dhikra, to ku sani Allah aiko muku da ambato, wato ya aiko muku da Alkur'ani. Duk saƙonnin Allah subhanahu wata'ala suna cikin Alƙur'ani. Allah kuma ya aiko muku mai yi muku bayanin saƙon. Ga ƙur'ani, ga kuma mai fassara muku abinda Alƙur'ani ya ƙunsa. Wane ne mai fassarawa? Na'am.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن